Saurare, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa Donald Trump ya ce zai sanya harajin kashi 25 kan kayan Mexico da Canada a ranar farko ta shugabancinsa. Gwamnatin Biden ta ce tana yin duk mai yiwuwa wajen ganin an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hezbollah. A Najeriya, ƙudurin dokar da ta shafi haraji na ci gaba da tayar da ƙura a ƙasar.
'Yan Najeriya sun hau kan siratsi, Allah kaɗai zai iya kuɓutar da mu sai kuma zaɓa. Ana amfani da dukkan wata dama hadda ta kuɗi don a shawo kansu su tabbatar da wannan doka.
To, ɗaya daga cikin shugabannin cocin Katolika a Najeriya ya ce tsarin siyasar Najeriya ne ke da raunin da ya jefa ƙasar cikin halin da take ciki.
A waɗansu gurare daban-daban ba irin siyasan ta Najeriya ne muna gani ba. To shi yasa abubuwan suna kawo mana babban damuwa. Kowane lokaci ana zub da jini, duk da haka ba mu samu mafita ba.
Za kuma mu kawo muku ƙarin haske da 'yan sandan jihar Benue suka yi kan hare-hare da aka kai a wasu yankunan jihar, amma kafin nan sai na karanto muku labaran duniya. Suna na Rabi'atu Kabir Runka. Donald Trump ya ce zai sanya harajin kashi 25 kan dukkan kayan da aka shigar Amurka daga Mexico da Canada a ranar farko ta shugabancinsa. A cikin wani sako da ya wallafa a shafukan sada zumunta, Ya ce zai kakaba haraji har zuwa lokacin da Mexico da Canada za su dakatar da shigar da ƙwayoyi da kuma kwararar baƙi ƙasar ta kan iyakokinsu. Mr. Trump ya kuma yi alkawalin ƙara kashi 10 kan harajin kayan China har ita ma sai ta dakatar da fataucin ƙwayoyi zuwa Amurka.
During his election campaign, Mr. Trump threatened Mexico and China with
Wakilin BBC ya ce a lokacin yaƙin neman zaɓen shi, Trump ya yi barazanar sanya harajin kashi 100 na kayan da ake shigarwa Amurka daga Mexico da China ma damar ba su yi abin da ya dace ba. A nata martanin, China ta ce tana ɗaukar matakin daƙile fataucin miyagun ƙwayoyi tun bayan yarjejeniyar da aka cimmawa tsakanin shugaba Biden da kuma takwaransa na China Xi Jinping. Alƙalai a Amurka sun yi watsi da tuhumar da ake wa zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Donald Trump ta aikata laifin yunƙurin sauya sakamakon zaɓen da ya sha kaye a shekarar 2020. Mai shigar da ƙara na musamman Jack Smith ya buƙaci a dakatar da shari'ar saboda dokar ƙasar ta haramta tuhumar shugaban ƙasar da ke kan mulki. Sai dai za a iya sake shigar da ƙara kan batun bayan ya sauka daga muƙami. Gwamnatin Biden ta ce tana yin duk mai yiwuwa wajen ganin an samu nasarar cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da za ta kawo ƙarshen rikici tsakanin Isra'ila da Hezbollah. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka Matthew Miller ya ce an yi nisa kan tattaunawar tsagaita wuta a Lebanon. Sai dai ya ce akwai buƙatar dukkan ɓangarorin su amince da daftarin yarjejeniyar da za a cimmawa. Wata 'yar majalisar Lebanon, Najat Saliba, ta bayyana wa BBC cewa suna gani a labarai cewa an kusa cimma yarjejeniyar tsagaita wuta, kuma a matsayinta na 'yar ƙasar za ta so hakan ta faru cikin gaggawa.
But as a member of the parliament, we feel that we have been
Ta ce sai dai a matsayina na 'yar majalisa muna jin an mayar da mu saniyar ware kan tattaunawar sirri da ake yi. To, labaran duniyar na zo maku ne daga nan BBC. Wata kotu a Ecuador ta yanke wa manyan masu mukamai 20 hukuncin zaman gidan yari daga shekara 3 zuwa shekara 10 a wani mataki mafi girma na yaƙi da cin hanci da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi. Daga cikin waɗanda aka yanke wa hukuncin akwai alƙalai da jami'an 'yan sanda waɗanda aka samu da laifin ansar cin hanci domin yin sassauci ga waɗanda aka samu da laifin aikata manyan laifuka da suka haɗa da fataucin miyagun ƙwayoyi. An suma bincike kan lamarin ne bayan mutuwar wani babban mai safarar miyagun ƙwayoyi a lokacin wani hargitsi a gidan yari shekara 2 da suka gabata. Hukumomi a ƙasar Masar sun ce mutane 16 sun ɓace, ciki har da 'yan ƙasashen waje, sannan an ceto 28 bayan wani jirgin ruwan 'yan yawon buɗe ido ya nutse a tekun Bahar Maliya. Huɗu daga cikin waɗanda ake neman 'yan Masar ne, yayin da sauran 12 'yan ƙasashen waje ne, ciki har da masu yawon buɗe ido daga ƙasar Finland da kuma Birtaniya.
The Egyptian authorities are saying that there were 44 people on board, 13 crew members.
Wakiliyar BBC ta ce hukumomin Masar sun ce mutane 44 ne cikin jirgin, 13 daga ciki ma'aikatan jirgin ne, yayin da sauran 31 masu yawon buɗe ido ne. Hukumomi dai ba su bayyana dalilin da ya haddasa nutsewar jirgin ba, sai dai bayanai daga waɗanda suka tsira sun nuna cewa igiyar ruwa ce ta afkawa jirgin da ya sanadin kifewarsa. Masu hasashen yanayi sun yi gargaɗi game da tafiya kan teku a ranar Lahadi da kuma Litinin. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC.
To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Donald Trump ya ce zai saka harajin shigo da kaya ga ƙasashe uku, Mexico, Canada da kuma China, a ranar farko ta shugabancin sa a watan Janairu. Shugaban ya kuma bayyana damuwa kan kwararar baƙi ba bisa ƙa'ida ba da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi. Ga fassarar rahoton wakilin BBC na Arewacin Amurka, Peter Bowes.
Donald Trump ya ce zai tilasta harajin kashi 25 kan kayayyakin da ake shigowa da su daga Mexico da Canada, inda ya ce har sai ƙasashen biyu sun magance matsalar miyagun ƙwayoyi da kuma hana 'yan ƙasashensu shigowa Amurka ba bisa ƙa'ida ba. A ɓangaren China, ya zargi Beijing da rashin ɗaukar mataki na hana fataucin miyagun ƙwayoyi zuwa Amurka daga Mexico, inda ya ce Amurka za ta ƙara harajin kashi 10 ga dukkanin kayayyakin China. A lokacin yaƙin neman zaɓensa, Mr. Trump ya yi barazanar ƙarin haraji ga kayayyakin Mexico da China da kusan kashi 100 idan har ya ga buƙatar yin hakan.
A gaishe da Awal Ahmad Janyau da fassarar rahoton wakilin BBC Peter Bowes. To a Najeriya ma batun harajin ne, inda sabon ƙudurin dokar da ta shafi haraji ke ci gaba da tayar da ƙura a ƙasar, inda wasu bayanai ke cewa shugaban Najeriya na ci gaba da kamun kafa ga 'yan majalisar dokokin ƙasar domin ganin sun amince. Bayanai na cewa shugabannin majalisun na ci gaba da wani zaman tattaunawa domin shawo kan sauran 'yan majalisar su amince da ƙudurin dokar, wanda shugaban ƙasa ke nema a gaggauta domin ta soma aiki daga ranar 1 ga watan Janairun shekarar baɗi ta 2025. To sai da 'yan adawa da wasu shugabanni musamman daga arewa na ganin dokar tamkar wani yankan baya ne na neman jefa yankin su cikin halin ƙaƙanikayi ko kuma kuncin talauci. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Wasu daga cikin 'yan Najeriya sun bayyana fargabar cewa ƙudurorin dokar na iya jawo ƙarin haraji ta yadda za su ƙara ɗora wa 'yan ƙasar nauyi tun ma ba a yankin Arewa ba. Har ma a kwanan nan ƙungiyar dattawan Arewa ta soki yadda aka aiwatar da dokar, inda ta zargin cewa an mayar da masu ruwa da tsaki, ciki har da mambobin majalisar tattalin arzikin ƙasa, gefe ɗaya yayin gudanar da aikin. Alhaji Buba Galadima jigo ne a jam'iyyar NNPP mai hamayya a Najeriya, ya bayyana wannan doka a matsayin maciji mai kama da tsumma ta yadda illar da ke cikinta ke ɓoye a yanzu.
Mu yadda muke ganin dokan nan shine 'yan Najeriya sun hau kan siratsi. Allah kaɗai zai iya kuɓutar da mu, sai kuma 'yan majalisa da muka zaɓa. Kowa ya sani yadda aka matsa musu, aka matsa musu lamba, ana amfani da dukkan wata dama don a shawo kansu su tabbatar da wannan doka kafin watan Januwarin nan da za mu shiga. Wannan doka za ta cutar da al'ummar Najeriya, ba ma mutanen Arewa su kaɗai ba.
Kamar yadda shi shugaban ƙasa ke bayyana wa tun da farko cewa wannan dokar ba za ta shafi mai ƙaramin ƙarfi ba kamar talakawa, kuma daga ƙarshe za a iya ganin tasirinta. Kamar kana ganin ba za ku yi amanna ko ku gamsu da wannan maganar tasa ba?
To ai wannan zance ne na 'yan siyasa da kuma yaudara, don ya zaci cewa talakawa ba su ma san abin da zai musu alheri ba. Wannan ita ce hujja.
Kazalika akwai fargabar cewa ɗaya daga cikin manyan tanade-tanaden wannan kudurin doka shine harajin VAT, domin dokar ta ce za a yi ƙari daga kashi 7.5% zuwa kashi 15, kuma hakan na iya ƙara tsadar kayan abinci a Najeriya, ciki har da farashin makamashi da kuɗin kiran waya, wanda a cewar Alhaji Buba Galadima suna kallon duk abin da 'yan majalisar ke tsarawa.
Duk ɗan majalisan da ya zike cewa a gabatar da wannan doka, to maƙiyin al'ummarsa ne. Ka san abin da yake ban mamaki? Wai malaman jami'o'i da polytechnic ba su san ma illar wannan dokan akan ilimin Najeriya ba. Ai ya kamata daga gobe su fara yajin aiki sai an janye wannan dokar. Ta ci karo da dokoki wanda suke tsaye da kafarsu a yanzu a Najeriya da yawa, wanda in an yi sa aka tabbatar da ita, gabaki ɗaya wayannan dokokin za su mutu.
'Yan Najeriya dai na zargin 'yan majalisa a wannan gwamnati da cewa sukan amince da duk wata doka da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya kai a gabansu, ko da tana da illa ga waɗanda suka zaɓo su, ciki da dokar sauya taken Najeriya da bukatun neman bashi da ma wannan kuduri da ake zargin suna son aiwatar da shi a wani abu da ya kira da tsuntsun da ya ja ruwa shi sukan doka.
'Yan Najeriya su tashi tsaye su yaƙi wannan doka, domin ba alfanu ba ne, ba alheri ba ne a gare su.
Wato an ga dokan nan galibin waɗanda suke kuka da ita 'yan arewa ne. Me yasa aka samu wannan kamar ɓangaranci a maimakon a ce da murya da ake tafiya da ita Najeriya?
Dan mu ne za mu cutu. Yanzu in ana zancen makarantu, namu ne ba su da inganci. A yanzu ake amfani da wannan TETFund ake inganta su. An ce za a rushe wannan dan an ga al'ummar Arewa ya fi amfana a yanzu. To shi talaka In bai sani ba, ai zai ji a jikinsa.
A kwanan nan dai ƙungiyar dattawan Arewa da sauran 'yan Najeriya sun fito fili sun ja layi tare da kira ga 'yan Arewar da su ƙara taka tsantsan wajen kare haƙƙinsu, musamman a lokacin zaɓe. Ƙungiyar ta kuma yi gargaɗin cewa kada su faɗa cikin magudan shugabanni marasa kishin ƙasa. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
Ɗaya daga cikin shugabannin cocin Katolika a Najeriya ya ce abin da ya sa ƙasar ke fuskantar matsaloli wajen bunƙasar tattalin arziki shine galibin waɗanda ke samun shugabancin ƙasar suna hawa mulki ne ba tare da shiri ba. Rabaran Faza Matthew Hassan Kukah ya ce rashin ingantaccen shiri da kuma kyakkyawan tsari daga wajen waɗannan shugabanni na bayyana jim kaɗan bayan sun ɗare kan madafan iko. Editan sashen Hausa na BBC Aliyu Abdullahi Tanko ya tattauna da shi, ga kuma abin da ya shaida masa.
Gini sai da foundation. Idan ba yi foundation da yadda ya kamata ba, za a samu matsala. Kuma wato demokradiyya na Najeriya ba mu samu foundation mai kyau ba. Ko da shike mun fara da kyau, amma da ce mun ci gaba lokacin su Sardauna da sojoji ba su shigo su yi wajen shekaru ta wani abu an dagular da kasan ba, da siyasan na Najeriya ta zama daban. Abin da muke girbi yanzu shukan jiya ne. But san dai yanzu har yanzu a Najeriya duk inda ake siyasa na zaɓe, idan mutane suna cikin yunwa, suna cikin matsaloli daban-daban, kuma ga duhun kai, ba ilimi, ga mutane barkatai, shi yasa ka gani abin da yasa siyasar Najeriya ta zama da wuya kenan.
Kamar ana cewa shugabanni a Najeriya sun tsinci kansu akan mulki ne ba tare da sun shirya ba. Kai kana kallon abin haka?
Tarihin siyasar Najeriya haka take. Sardauna ya kamata da shi ne ya zama mana prime minister, amma ya kira Alhaji Abubakar Tafawa Balewa, kuma ya yi aiki mai kyau. Amma bayan haka muka shiga mulkin sojoji, duk wanda ke da bindiga shi zai yi mulki. Bayan haka Shagari da ya so ya zama senator ne kafin ya zo ya zama shugaban kasa. Obasanjo an kawo shi daga kurkuku ne ya zo ya zama shugaban kasa. Bayan haka Yar'Adua ya gama shiri zai koma ABU ya je ci gaba da kwaisuwa, ya zo ya zama shugaban kasa. Ga Jonathan, ga Buhari, mun san cewa 2011 Buhari ya ce a'a, shi ya bar siyasa. 2015 aka dawo da shi. So abin da nake faɗi shine a waɗansu gurare daban-daban ba irin siyasan ta Najeriya ne muna gani ba. To shi yasa abubuwan suna kawo mana babban damuwa.
To kamar ina mafita a irin wannan abu?
Dole ne mu gane cewa siyasa tana bukatan haƙuri, tana bukatan saukin kai. Amma tun da shike siyasa ta zama handama ne a Najeriya, kansila yana so ya zama chairman, chairman yana so ya zama gwamna, gwamna yana so ya zama president, in gwamna bai samu president ba yana so ya zama senator. Shi yasa yanzu ka gan senate na Najeriya cike ne da tsofaffin gwamnoni. So duk wanda ya rige ya sa hannun shi a siyasa, tun da shike siyasa akwai barna a ciki. So duk wanda ya rige ya samu ma ya bari. Shi yasa siyasar Najeriya ta zama abin da ta zama yanzu. Kowane lokaci ana zub da jini, duk da haka ba mu samu mafita ba. Da wani da ke na gaba su gane cewa idan an zaɓe ka, ka gama aiki ka yi tafiya, waɗansu masu. Amma yadda ake yi a Najeriya, duk wanda aka zaba baya so ya tafi. To abubuwan nan da ke kawo damuwa. Kuma da ce ana aikin da gwaninta da tsoron Allah da kaunan talakawa da sauransu, ba za mu samu wannan matsala ba.
Matasa na cewa ba a ba su dama kamar yadda ake ba takwarorinsu dama a ƙasashen waje.
Muna maganan Afirka ne, in kai matasa ina ka samu zarafin satan kuɗi har ka ce zaka ce kana so ka zama gwamna? Akwai wanda ya zama gwamna ko ya zama senator ko ya zama president da kuɗin kansa? In baka sata kuɗi ba, wani ya sata ya baka. Amma bisa ga irin siyasan da ake ciki a Najeriya, siyasa na zalunci, wanda kiri-kiri kana ganin baka da arzikin ka tara kuɗi, za ka shiga siyasan ta yaya?
Rabaran Father Matthew Hassan Kukah kenan, shugaban cocin Katolika a yankin Sokoto. To za ku iya shiga shafinmu na bbchausa.com domin ganin labarai uku da suka ciri tuta a gasar Hikaya ta bana, waɗanda za a karrama a gobe insha Allahu. To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 16 agogon Najeriya da Nijar, 6 saura 16 agogon GMT da Ghana. Rabi'atu Kabarin ce ke gabatar maku da shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin za mu sake komawa Najeriya domin jin shawarwarin da likitoci ke bayarwa kan kula da lafiya a yanayin sanyi.
To yanzu kuma bari shirin ya nufi ƙasar Ghana, inda masarautar Ashanti a ƙasar ta karɓi ƙarin kayayyakin gargajiya na tarihi na zinari guda 28 da kayan adon sarauta da Turawan mulkin mallaka suka sace. Dawo da kayayyakin na adon sarauta a daular Ashanti tun a ƙarni na 19 wani muhimmin abu ne ga tarihi ga masarautar ta Ashanti. Malam Abdullahi Alin Tufa masanin tarihi ne kuma magatakardan sarkin zangon Kumasi, ya yi wa wakilin mu Fahad Adam ƙarin bayani.
Kayayyakin gargajiya wadda Turawa suka zo suka sace a nan ƙasan Ashanti a zamanin sarkin Asanti da ake ce ma Asantehene Kofi Kakari. To shi wannan dattijon sarki shine sarki da zamaninsa aka yi yaƙin Sir Garnet Wilson da ake ce ma Sagrenti War. To a lokacin wannan yaƙin ne su Asanti suka rasa wayannan kayayyakin tarihi na gargajiya. Ɗaya daga cikin wanda Turawa suka mai da su akwai kayayyakin gargajiya na ƙira da saƙa da kuma sassaƙa wanda daula na Asanti suka yi na zinariya.
Ya yawan wannan kayan al'adun gargajiya da Turawa suka kwashe yake, kuma kamar wa'yan irin kayayyaki ne?
So wayannan kayan suna da yawa, kuma mafi yawansu da yake na gidan sarauta ne, da zinariya aka yi su. Alal misali, akwai kada mai kai huɗu, kada mai kai biyu. To kashi na farko sun zo da kada mai kai huɗu, so sannan wannan kwanakin bayan ga sun zo da kada mai kai biyu, ana ce da shi damcam cikin Asanti kenan. Sannan akwai makulli na zinariya wanda ike da shi suke al'ada na wajen yanke shari'o'i da sauransu, ana ce da shi credo. Sannan akwai afra, wato takobi kenan mai kan zinariya, marikan ita ma zinariya ne. Akwai kuma zobe na zinariya daban-daban. Sannan akwai kambu, akwai tambari da wannan tambarin nan ake kiyasi. Akwai layu da ake manna ma rigunan yaki na su mayaƙan Asanti. Amma na shi Asantehene da kanshi layan da zinariya aka lulluɓe shi. So an samu shi kuma kaman guda biyar aka zo da su.
Yaya muhimmancin wannan kayan al'adu na gargajiya suke ga kabilar Ashanti, musamman ma wurin tafiyar da harkokinsu na sarauta?
Muhimmancin dawo da wa'annan kayan zuwa ga Asanti, da yawa kayayyakin da Turawa suka sace, Asanti suna buƙatan shi saboda mafi yawan al'adansu da shi suke fassaran tafiyar da mulki da wasu ababa dangane da rayuwansu a wannan zamanin. Bayan haka, wayannan al'amuran gargajiyan nan sun kumshi wasu bayani na karin magana da kuma magana masu hikima wayanda kakanninsu suka bar masu. So don haka su suke karrama wayannan kayayyakin gargajiyan.
Malam Abdullahi Alin Tofa kenan, masanin tarihi kuma magatakardan sarkin zangon Kumasi na ƙasar Ghana. To a jamhuriyar Nijar, ƙungiyoyin 'yan kasuwa da na sufuri ne suka fara kira ga hukumomin ƙasar da su koyi da matakan da ƙasar Benin ta ɗauka da sassauta matakan hana shiga da fita da wasu kayayyaki daga ƙasar.
Abu ne mai mahimmanci wanda muke roƙon Ubangijin Allah ya sa hukumominmu su ma daga ɓangaren su su ɗauki mataki kamar irin wannan, su buɗe iyaka a komo tahiya irin ta da, don saboda ba zai wa mu mai da kanmu sariyar ware mu da kanmu da kanmu.
To sai ku biyo mu a cikin shirin Hantsi domin jin ƙarin bayani. To idan muka sake komawa Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar Benue ta yi ƙarin haske kan hare-hare da aka kai a wasu yankunan jihar da aka kashe mutane da dama. Mazauna yankin na cewa wasu mahara ne da ba a kai ga tantancewa ba suka kai harin, kuma rundunar 'yan sandan jihar ta ce tana gudanar da bincike, kamar yadda za ku ji a cikin rahoton Abdu Halilu.
Wannan hari dai an kai shi ne a cikin al'ummomi a jihar ta Benue. Wasu bayanai na cewa a karkarar Katsina Ala an gano gawawwaki 10, a yayin da aka gano wasu gawawwaki guda 20 a karkarar Logo, duk a cikin jihar ta Benue. Chief Joseph Anawa shugaban al'umma ne a ƙaramar hukumar mulkin ta Logo a jihar ta Benue, ya mini ƙarin bayani yana cewa.
Settlement a Azege, Logo Local Government Area, Tombo Council Ward ne a Benue State. Jiya suka zo wajen mutane 300 buga bidiga sun kashe mutane sun fi 30.
Daga cikin waɗanda suka kashe, ta nawa ke da kwai namiji, nawa ke da kwai?
Miji duka.
Duka maza ne.
Ba mace cikin su a cikin su. Mace sun gudu a wurin duka da yara.
Su wane ne ake ganin sun kai wannan hari?
Kaman muka suspecting masu daji wanda suna tafiya saboda yaren suka yi ba yaren Hausa ba, ba Turanci ba.
Sai dai gwamnati zo taimake mu, ba haka ba, ba mu da wani abin da za mu yi.
Kamar mutane bayan an kan hari suna ci gaba da zama a nan inda suke koko wasu sun tahi?
Sun gudu, sun scatter, ba wai wanda suna wani wuri ɗaya ba.
Jami'an tsaro sun samu wannan labari?
Sojoji suna wuri ai, ba sojoji suna sun kore su ba, suna sun kore su ai. Akwai security a wurin wanda sun kore su. Logo local government, amma settlement wanda su yi jiya a Zege ne.
To kamar wannan hari ɗaya ne wanda aka kai da ake ce an kai hari a Katsina Ala?
A Katsina Ala local government daban, Logo. Na waɗansu Katsina Ala ma wani gefe ne, wanda suna yi a Katsina Ala din na su daba ne, wanda sun zo sun yi na Logo daba. Akwai wani wanda suna yi a wani local government kusa da su, kumshi ma daba. Akwai wani a Kwande local government, duka cikin Benue State, wanda ma daba ne. Suka zo daba daba daba, group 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 haka suka yi abu. Akwai barna da sun yi, akwai ƙone ne su kona gida, akwai mutane suka kashe su.
Hukumar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Benue ta tabbatar min da faruwar wannan hari, kamar yadda jami'ar hulɗa da jama'a ta 'yan sandan Najeriya a jihar ta Benue, Catherine Anene, ta sanar da ni.
I heard of attack in Logo, but that Katsina Ala own, I've not heard of it. I've not received any report.
Ta ce ban samu wani labari ba na an kai hari a Katsina Ala, amma na samu labarin kai hari a Logo, inda aka gano gawawwaki guda huɗu.
I do have that some persons attacked, and when police got there, they recovered four corpses from there, but investigation is ongoing.
Yanzu dai hukumar 'yan sanda na tattara bayanai a kan lamarin domin gudanar da bincike. Wata majiya ta daban na cewa waɗanda suka kai wannan hari su sama da 300 ɗauke da miyagun bindigogi sun fito ne daga wajen jihar ta Benue, wasu ma na cewa daga wajen Najeriya suka shigo. Abdou Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To yayin da iska da kuma yanayi ke ci gaba da sauyawa zuwa sanyi a wasu yankunan Najeriya, wasu sun fara kimtsawa shiga yanayin. A baya-bayan nan dai ana samun karuwar hunturu da kadawar iska a wasu yankunan arewacin ƙasar, lamarin da ke alamta lokacin sanyi na kankama. Sannan a gefe guda likitoci na shawartar jama'a da su ƙara taka tsantsan wajen kula da lafiyarsu. Ga rahoton Zaharaddin Lawan.
Irin yadda iska ke kaɗawa kenan, kuma a irin wannan lokaci ne jama'a ke sauya yadda suke sanya tufafi saboda sanyi. Akasarin jihohin yankin arewacin Najeriya sun fara ganin irin wannan yanayi. Kowanne shiri jama'a ke yi wa wannan lokaci na sanyi?
To yanzu wannan yanayi da muka shigo, sai dai fatan Ubangiji Allah ya ba mu wuce lafiya, kuma sai dai tanadin mu tanadi abubuwa da ya kamata na kare abun nan ɗin lafiyar mu, irin su face mask da su abun nan, duk abin da ya kamata dai na kare lafiya dai.
Tanadi na shine zan tanadi vaseline, sannan kuma zan tanadi hula, zan tanadi takunkumi wanda ake saka shine face mask, zan kuma tattara kayana wanda na san cewa iska da wasu ƙura za ta iya lalata su, ina ajiye su.
A irin wannan yanayi dai akwai buƙatar jiki a bashi kulawa ta musamman don gudun kada a kamu da wata larura ko kuma wadda ke kwance ta tashi. Kan haka ne na tuntuɓi Farfesa Isa Sadiq Abubakar, ƙwararren likita a Jami'ar Bayero Kano.
Yana da kyau mutane su sa kaya masu kauri wanda za su rufe musu jiki, kar ya zamana suna buɗe jikinsu. Wajen kansu yana da kyau a sa hula ko ƴan ɗankwali, ko kuma wani lokacin ma in sanyin ya yi yawa, wuya ma kanshi ana iya kare shi idan aka yi amfani da abu da ya kama da rawani haka. Haka kuma saboda ƙura da take yawan kaɗawa, to mutane za su iya amfani da shi wannan abin takunkumin fuska ɗin nan ko abin da ake rufe baki domin kar ƙura ta riƙa yawan shiga jikin ta hancin mutum ko ta baki, musamman kamar mutanen da suke da cuta kamar asma, za ka ga wannan yanayi ne da baya musu daɗi. Haka zalika kamar masu cutar sikila, su sanyi shi ma baya musu ta daɗi.
Farfesa Isa ya ƙara da cewa a lokacin sanyi jiki yana buƙatar a riƙa ɗumama shi.
Musamman ko da mutum ya saba wanka da ruwan sanyi, to a irin wannan yanayi don gudun kar a shiga damuwa a ɗan riƙa amfani da ruwa mai ɗumi wanda dai ba zai sa mutum ya ji sanyi a jikin shi ba. Kuma ɗakuna inda hali ana da hali za a ɗan ɗumama ɗaki idan an ji yana sanyi fa kenan, amma ba da gawayi. Waɗanda kuma suke da wato abun ɗumama ɗaki na zamani, shi ma dai wannan a lokacin nan yana da amfani.
Masana na cewa a lokacin sanyi yara da tsofaffi irin kulawar da ya kamata a ba su ta musamman ce. Ga shawarar Dr. Muktar Ahmad Gadanya na sashen kula da lafiyar al'umma a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano.
Akasari illan Sanyi da canjin yanayi da ƙuran da hazon da ke bushewar iskan ya fi illa ga yara da dattijai. Su sa kaya mai ɗumi, su sha ruwa akai akai, su ci abubuwa ganyayyaki da kayan marmarin da zai ƙara inganta lafiyarsu.
Hukumomi dai, ciki har da na kashe gobara a matakai daban-daban, na shawartar jama'a da su riƙa yin kaffa-kaffa da wuta yayin da iska ke kaɗawa da kuma lokacin da ake ɗumama ɗaki, inda suke kiran a riƙa tabbatar da an kashe ta kafin a kwanta bacci. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
Mohamed Salah ya ce na takaici da Liverpool ta kasa mika masa sabon kwantiragin ci gaba da taka leda a Anfield. Ya ce watakila ya kara gaba kenan. Salah shine ke jagoranci a bana yawan cewa ƙungiyar kwallaye mai 12 a raga a dukkan fafatawa, wanda yarjejeniyar sa za ta kare a ƙarshen kakan nan. Tsohon dan wasan Liverpool John Aldridge ya ce ƙungiyar tana buƙatar sa, duk da cewa yana da shekara 32, yana da kaka da yawa a gabansa da zai ci gaba da taka leda.
He's fit as Ronaldo was in his day, so he needs to
Yana kan ganiya irin yadda lokacin da Ronaldo ke kan kadami a lokacinsa. Saboda haka ya kamata ya buga ƙwallo a kololuwa kenan, ko da yana da shekara 33 ko zuwa 35 zai iya buga ta maula nan da kaka 3 masu zuwa. Dan wasan Manchester City Kevin De Bruyne ya ce bai damu ba kan rashin fayyace makomarsa a ƙungiyar, duk da cewa yarjejeniyarsa za ta kare a ƙarshen kakan nan. Mai shekara 33 ɗan ƙasar Belgium ya bayyana hakan ne a shirin da City za ta kara da Feyenoord a Champions League idan an jima.
Honestly, don't know. When I started the season, I know things would
A gaskiya ban sani ba, amma lokacin da na fara kakan nan na san za a kai ga cimma matsaya. Daga baya na ji rauni, na ɗauka 'yan kwanakin jinya zan yi, sai gashi na kai mako 8 zuwa 9. Yanzu ina son na murmure sannan mu ga abin da za mu cimma. Yau da za a ci gaba da wasannin Champions League karawa ta biyar biyar, inda za a fafata tara a manyan fila a nahiyar Turai. Wasu daga wasannin da za a idan an jima: Slovan Bratislava da AC Milan, Barcelona da Brest, Bayern Munich da Paris Saint-Germain, Inter Milan da RB Leipzig, Sporting da Arsenal, da wanda Manchester City za ta yi wa Feyenoord masauki. Daga ƙarshe, zakaran gasar ƙwallon tennis ta Wimbledon karo biyu mai ɗan karan farin jini Carlos Alcaraz ya ce zai fafata a Queen's Club a 2025, wanda yake na uku a jerin waɗanda ke kan gaba ƙwallon tennis a duniya. Ya lashe kofin a gasar 2023, amma ya rashin nasara a kakar gaba hannun Jack Draper. Za a fara gasar maza daga 16 ga watan Yunin baɗi, inda za a gudanar da wasannin mata daga 2025 a karan farko sama da shekara 50. Dan Amurka Tommy Paul ne ke riƙe da kofin bayan caskara Lorenzo Musetti a bara.
To a gaishe da Muhammad Abdu da labarin wasanni. Sai ku biyo mu a shirin mana hantsi domin jin cikakken labarin wasannin.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne, muna tare da ku. Idan kuma a shafukan sada zumunta ne, za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To a shafin namu babban labarinmu na ya kawo muku bayani kan gwaraza uku da suka ciri tuta a gasar hikaya ta bana wanda za a karrama su gobe idan Allah ya kai mu. Akwai kuma ko majalisa za ta amince da sabuwar dokar haraji da ke tayar da kura a Najeriya, sannan kuma akwai tattalin arzikin Najeriya ya bunƙasa in ji NBS. Abu biyar da ya wakana a taron sauyin yanayi na COP29. To ma sauraron mu, muna yi wa abokin aikin mu Usman Minjibir ta'aziyar rasuwar sirikinsa Alhaji Balarabe Yusuf Ɗanbatta, wanda Allah ya yi wa rasuwa a daren jiya. Za a yi zana'idar sa da ƙarfe 11 na safiyar yau Talata a masallacin Juma'a na unguwar Jambulo da ke birnin Kano.
Da fatan Allah ya ji kanshi da rahama, ya sa idan tamu ta zo mu cika da kyau da imani. To da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, amma nan da minti 30 za mu sake dawowa akan mitoci 21 da 25 da kuma 31. Kuma kada ku manta za ku iya sauraron mu a intanet a bbchausa.com. A madadin Awal Ahmad Janyau wanda ya haɗa shirin da kuma Ahmed Wakili wanda ya haɗa mana sauti, suna na Rabi'atu Kabir Runka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa sai da hantsi.